Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 13 ga Agustan 1975 ne gwamnan Kano Sani Bello ya mayarwa da masarautu ayyukan da Audu Baƙo ya ƙwace musu. Kanar Sani Bello ya zama gwamnan jihar Kano na biyu ne ranar 31 ga Yulin 1975 bayan da Janar Murtala Muhammad ya zama shugaban ƙasa. Sabon gwamnan ya maye gurbin kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Baƙo. Bayan da ya hau mulki ne ya dakatar da wasu daga cikin ayyukan tsohuwar gwamnati tare da naɗa kwamitocin bincike. Kuma a ziyarar farko da ya kai fadar sarkin Kano Ado Bayero a rana irin ta yau, ya sanar da dawo da masarautu wasu daga cikin ayyukansu. Ayyukan dai sun haɗa da kula da burtali da gina madatsun ruwa, amma gwamnati ce za ta amince da dacewar wuraren da za a gina su. Haka kuma gwamna Sani Bello ya mayar wa masarautun ikon tafiyar da ɗakunan shan magani da asibitocin haihuwa. Bayan haka, samar da ruwa a karkara ya sake komawa ƙarƙashin masarautu, ko da yake gwamnatin jiha ma za ta ci gaba da ba da gudunmawa. Su ma sassan yaɗa labarai da na kula da lafiyar dabbobi sun koma hannun masarautu. A cewar gwamnan, ya mayar da waɗannan ayyuka ga masarautu ne kasancewar su ne suka fi kusaci da al'umma. Kuma bayan haka, yana so ya inganta ayyukan masarautun ta yadda ƙwararrun ma'aikatansu za su daina zirarewa zuwa aikin gwamnatin jiha ko na kamfanoni. Ya kuma jaddada cewa a shirye gwamnatinsa take ta ci gaba da taimaka masarautu matuƙar za su riƙe amanar dukiyar al'umma da ke hannunsu. A lokacin da yake masa jawabin maraba, Sarkin Kano Ado Bayero ya caccaki tsohuwar gwamnatin Audu Baƙo bisa abin da ya kira wulaƙanta masarautu. A cewarsa, da gangan tsohuwar gwamnati ta yi ta ƙoƙarin karya lagon masarautarsa, musamman ma ta fannin hada-hadar kuɗi. Sarkin ya ce tsohuwar gwamnatin jihar ta karɓi basussuka daga hannun masarautar kuma ƙememe ta ƙi biya. Ya kuma soki yadda gwamna Audu Baƙo ya samar da gundumomin ci gaban al'umma ba tare da la'akari da yawan jama'a ba ko yin shawara da sarakai. Don haka ya bayyana farin cikinsa da dawo musu da ayyukansu da gwamnati ta yi. Sai dai murnar sarkin ba ta ɗore ba, domin kuwa a cikin 1976 gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin Janar Olusegun Obasanjo ta ƙaddamar da sabon tsarin ƙananan hukumomi na faɗin ƙasa baki ɗaya. A ƙarƙashin tsarin ne aka karɓe iko ɗungurungum daga hannun sarakai zuwa ga mutanen da talakawa suka zaɓa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.